Sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan fotuna, a yau ne gwamnatin ƙasar Nijar ta yaye sabbin sojoji guda 1958. Wa'innan sojojin an ɗauke su ne a cikin shekarar nan wadda ta gabata. A yau ne aka yaye wa'innan sababbin sojojin guda 1958. Kamar yadda kuka sani, gwamnatin ƙasar Nijar tun bayan kama mulkin gwamnatin sojojin ƙasar nan sun ɗauki ƙudurin yaƙi da 'yan ta'adda a cikin faɗin ƙasar, na ganin sai sun kawo zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar. Don haka suka mai da hankali wajen ɗaukan matasa na ƙasar Nijar. Matasa da kuke gani guda 1958 matasa ne wanda suka fito daga cikin jihohi guda takwas na ƙasar Nijar. Wannan matasa dai sun samu horo na tsawon lokaci da dama. A yau ne gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro na cikin gida Salifou Mody aka samu aka yaye wa'innan matasa da kuke gani guda 1958 domin su shiga filin yaƙi don su kare ƙasar Nijar. Wannan taro dai ya samu halartar manya-manyan hukumomi na gwamnatin CNSP. A wajen wannan taro an ba da lambar yabo kala-kala ga wa'innan sojojin, har ma da masu horar da wa'innan sojojin a yayin ba su horo. Wannan taro dai taro ne wanda duk shekara ƙasar Nijar tana yin irin wannan taro domin yaye sabbin sojojin da suka gama samun horo a cikin aikin soja. Kamar yadda kuka sani, a shekarun baya dai gwamnatin ƙasar Nijar tana yaye sabbin sojoji ne a duk shekara. Amma tun bayan kama mulkin gwamnatin CNSP, a lokacin da suka kama wannan gwamnatin ma sun yi iƙirarin cewa sun kama ta ne saboda rashin tsaro a cikin ƙasar Nijar. Suka fito suka ce za su riƙa ɗaukar sojoji a duk bayan wata 6. A yanzu dai ƙasar Nijar a shekarar da ta gabata an ɗauki sojoji ne sau biyu a cikin shekara. Don haka wannan wanda aka yaye a yau sojoji ne wanda aka ma ɗaukar farko, wanda aka yi ɗauka ta biyu a yanzu haka suna ci gaba da samun horo. Nan da wani ɗan lokuta su ma za a fito a yaye su domin su hau filin daga don yaƙi da 'yan ta'adda. Wannan salo dai da gwamnatin sojojin ƙasar Nijar suka ɗauka na ganin sun ɗauki matasa masu jini a jika wajen shiga aikin soja. Ku sani, tsaro yana cikin abu mai mahimmanci wanda yake kawo babban ci gaba a ƙasashe na duniya baki ɗaya. Duk ƙasar da bata da isasshun sojoji, bata da wadataccen tsaro, wannan ƙasa ba za ta taɓa cin gaba ba. Tabbas wannan mataki da gwamnatin sojojin ƙasar Nijar ta ɗauka wajen ganin ta ɗauki matasa da dama lamari ne wanda zai haifar ma ƙasar Nijar ɗa mai ido. Musamman yanzu da ƙungiyar AES take neman kafa wata runduna wadda za ta zuba soja 5,000. A kwanakin bayan nan dai wannan gwamnatin ta fito ta sanar da wata sanarwa inda ta ce suna nan suna shiri, ƙungiyarsu ta AES za su kafa wata runduna mai soja 5,000. Kana ganin da jin wannan labari ka tabbata wa'innan ƙasashe sun shirya yaƙa 'yan ta'adda. Cikin wa'innan sojoji 5,000, ƙasar Nijar za ta bado nata sojoji, ƙasar Mali za ta bado nata sojoji, haka ƙasar Burkina Faso za ta bado nata sojoji domin su taru su kama su yaƙi 'yan ta'adda waɗanda suke addaba waɗannan yankuna na cikin ƙasashen AES. Wannan ƙuduri da sojojin ƙasar Nijar suke ɗauka, tabbas sojojin nan suna so su ɗora ƙasar Nijar ne bisa wata turba wadda idan ta hau wannan turba har abada ba za a taɓa dawowa ba. Ko da a ce wata gwamnatin siyasa ta dawo, idan sojojin nan suka ɗora ƙasar Nijar a kan wata hanya, ko da 'yan ƙasar Nijar sun ga wasu sun zo suna neman rikita musu ƙasarsu, ba za su taɓa yarda ba. Don haka al'umma da dama suka fito suna cewa su fa gaskiya sun yarda da tafiyar wannan gwamnatin ta CNSP, domin sun lura ko da gwamnatin CNSP ta bar mulki a ƙasar Nijar, hanyar da gwamnatin CNSP take nema ta ɗora ƙasar Nijar hanya ce wadda Babu wani ɗan siyasa da zai iya dawowa ya ce zai yi wani abu, domin kan 'yan Nijar ya waye, sun san yadda ake tafiya da ƙasa, sun san irin ci gaban da wannan sojojin suka kawo. Don haka sojojin ƙasar Nijar babu abin da za mu cewa gare su yanzu sai dai godiya. Za mu tsaya a nan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi.